Alaikum.
Barka da yini.
Ya kake?
Barka da lafiya wallahi.
Sunana Abubakar Abdullahi.
Mazan ƙwarai ko?
Na'am.
Dama yanzu nan ma nake kayan kuma na kanka. Barka da.
Karka damu, gashi na zo.
To kana na zo.
A gashi na zo na kira ka.
Eh, shine manufata yanzu ina za mu samu dama mu zauna da ni da kai.
Ga magana nan za ka yi magana in ji, duk da yanzu ina wajen aiki kuma na tsaya na kira ka da kati na.
Kana da sale, kana da sashen kati kenan ko?
Karka damu.
To ba damuwa. Yanzu an riga ta malam.
Ina jin ka.
Yawwa. Saboda na ji inda kake tsoma wani mabiyin Alkur'ani da ke cewa ina ne Allah ta'ala ya ce kar a bi magana kowa sai ya tashi. Ina ganin dai a
To yanzu to yi maganar ka, yi maganar ka.
Yawa, ina ganin dai a yau shine kusan magana kawar da kai kuma na ɗan yi rabi a kai.
Ka gani da yawa kenan a baya.
Eh?
Ka gan su da yawa kenan a baya.
Eh, a baya duk lokacin da ka san kayan kwaman ko rabi akan wani mazin Qur'ani, idan ka duba ƙasar misali za ga na ɗan ce wani abu, to ban taɓa samun katan ka ba sai yau.
Na'am.
To shine a cikin kwaman da na yi, na ce shi Allah ta'ala alƙa da tun daga kan manzo a nan wa alaihi salam.
Na'am.
Zuwa sauran bayi da aka aiko zuwa gare su.
Na'am.
Kada wani wuri da ne guda ɗaya da Allah ta'ala ya bar wata dama wani ya ce uffan a cikin addininsa, don addini ne na Allah ta'ala ne ba na kowa ba ne ba.
Na'am.
Shi manzo dan aike ne.
Na'am.
Ba a ce ka wani abu ba da nashi ko misƙal zarratin.
Na'am.
An mai doka ya tsaya iya yanda aka yi mai umarni.
Na'am.
Cewar da Allah ta'ala ya da shi fasta kim a da tsaya tak kama umarci da muka umarce ka.
Na'am.
Ya ce wanda duk wanda ta bai kuma aka tare da kai shi ma ya tsaya tak kai zuwa nan kar ku ƙetare.
Na'am.
To wani dalili ba da za a ce yau ga wata magana a wajen Qur'ani a ce wa ita ma wai annabi ne ta, to annabi an ga ta malam addinin nasa ne, addinin na Allah ta'ala ne ba na kowa ba ne ba sai Allah ta'ala. Shi kuma Allah ta'ala mai addinin ya hana kowa ya ce tak da kaulin sa da ya gaya ma annabin. Ya ce fa da zalika, saboda haka fa ka kira wa astaqim kuma ka tsaya cak kama umarta ka bai da maka umarce ka. Ya ce wala tattabi a kar ka bisa zuciyarsu wa kul kama gaya wa duniya amantu, kai ka ba da gaskiya ne kadai da ma anzala Allahu da iya abin da Allah ta'ala ya saka min kitabin da daga littafi. Ba abin da nan baya cikin Qur'ani Allah ta'ala, Allah ta'ala ya hana manzo wa imani shi ko.
To tsaya tsaya a nan malam, malam dan tsaya a nan.
To na tsaya.
Yanzu duk wannan jawaban da kai aya ɗaya ka maimaita ko?
Bare kuwa.
To sauran jawaban duk ƙarya zan ce maka kenan?
Wani jawabai?
Da kai yanzu kusa minti 3. Tunda aya ɗaya kawai ka ja, sauran bayanan duk ƙarya zan ce ma?
A ai ita ayar ta haska cewar annabi Allah ta'ala bai ba da dama ba har shi ba ma sauran bayi ba.
Yanzu abin da nake tambayar ka, ka ɗau minti 3 kana gabatar da bayananka kuma aya ɗaya ka ja kake ta maimaita ta. Sai na ce ina zuwa ya mana. Sai na ce to ragowar bayanan naka duk da kai su da Hausa duk ƙarya ne?
Ai ka yi man ƙarya, ka ce aya ɗaya na jawo kuma ni san ba ɗaya na jawo ba.
To aya nawa ka ja?
Yawwa, kaga sai kai tambaya ba wai kai ka fitar da hukunci abin da
Fastaqim kama umirta anta wa man taba ma'ak. To kaga ita ce ayar da na san ka ja, ita ce zan iya riƙe ta. In kuma akwai wata, in akwai wata
Allah ta'ala yake gaya wa ma'aikin.
Aha.
Fala ka saboda haka fa haɗu kai kira wa anta kim kuma ka tsaya cak kama umirta kamar yadda muka umarce ka. Yace wala
dan maimaita ayar. Dan maimaita ayar, afuwan da Allah, dan maimaita ayar.
Ayar Allah ta'ala cewa ya da ma'aikin umarni ne. Domin umarni ne cewa ya da shi adu ikira ila ya zuwa sabila da zuwa ga hanyar Allah ta'ala mai nanka bi alhikmatu da hukuncen hukuncen nan. To wannan kiran zai je sai Allah ta'ala yake cewa fa da zalika, saboda haka fa alu ka kira wa astaqim kuma ka tsaya cak kama umarta kamar yadda muka umarce ka. Yace wala tattabi a kar ka bi son zuciyarsu. Wa kul kama gaya wa amantu, kai ka ba da gaskiya ne kadai bi ma anzala Allah da iya abin da Allah ta'ala zakar min kitab daga littafi.
To yanzu tsaya tsaya mana, tsaya mana.
ba wani Allah ta'ala zai
Yanzu gashi kayi minti 5, in nace ayoyi biyu kenan ka kawo. Na yi daidai?
Amma saka ya ɗaya na kawo.
To ya haƙuri, ai nace maka aya ɗaya na ji, yanzu na yadda biyu ka kawo, ka yadda?
Ba ma biyu bace ba alƙali malam.
Ayoyi nawa ka kawo?
Yawa ku mabiya ta bai ba ku san me Allah ta'ala ke cewa aya ba. Sai kuka ɗauka cewar zancen Allah ta'ala daga nan zuwa nan aya ne, daga nan zuwa nan aya ne, da kuma irin
Yanzu dai ko ma menene ma dai faɗa min, ko ma menene faɗa min adadin ayoyin da ka ja, ka ce min guda 5 ne ko 6 ko 10 ko 20, kaka damu.
Ai shi ayoyin Allah ta'ala ga ta ba kirge su ba. Ku ne ta littafan bayan kuka ce ayoyin Allah ta'ala ku da 6236 ƙarya ce wallahi.
Yanzu abin da yake rubuta a cikin Alkur'ani alif lam mim a sa aya ɗaya, ba haka bane?
Ba haka bane ba.
Ka kawo mu wanda ba a sa ayoyin ba.
Ba wannan
Yanzu sai ka kawo mun wanda aka ja aya ɗaya ba a sa lamba ba, aka ja aya ta biyu ba a sa lamba ba, wani Qur'ani a ina zan samu?
Shi wannan da aka sa lambobin Allah ta'ala ya ga manzo ai yace wa kulka ce ni lallai ni ana annaziru, ni ne gargaɗi ne alubinin bayananne.
Sai ce shine bayanin lambobin ayar.
An ala almuqtasimin akan wa'az karkata. Yace allazina wa'in ja'alu alqur'ana irina, suka sanya qur'ani ciri ciri. Wannan abu bayi ne suka sanya ciri ciri, amma shi Allah ta'ala aya a wajen shi shine hukunce hukunce da ya saukar akan bayi yadda za su imani kuma su aikata, shine aya.
Okay, yanzu kaga yanzu idan nace qul huwallahu ahad ba aya ɗaya ba kenan?
Wannan in da Allah ta'ala ce kul ka ce, kaga in ya ce din ai ya bi umarni ko?
Yanzu dai abin da nake tambayar ka, idan nace qul huwallahu ahad ba zan ce aya ɗaya ba kenan? To me zan ce?
Ba.
Me zan ce?
Saboda kul din ka ce.
Me zan ce? Me zan ce? Me zan ce? Ai sai ka faɗa, tunda ka kore sai ka tabbatar me zan ce.
Ai dan ka gane cewa ba ku gane me Allah ta'ala yake nufi da aya ba.
To ai yanzu sai ka ganar da ni, idan misali nace, idan nace qul huwallahu ahad, saurara saurara, idan nace qul huwallahu ahad yanzu ba zan ce aya ɗaya ba kenan?
Ba za ka ce ba ana gane ba nan.
Walaqad atainaka sab'an min al-masani, me ake nufi?
Yawwa, kaga tambaya kai ko? Allah ta'ala ne ya ce walaqad kuma hakika atainaka mun baka sab'a bakwai min al-masani na sau biyu, ma'ana bakwai sau biyu.
To wanne ne bakwai sau biyu?
Eh, bakwai daga maimai ba.
Wanne ne bakwai din?
Idan ka ƙirga wannan da kuke cewa kuramen bakin ku bayi, za ga guda 14.
Muwa?
Ku bayi da kuke cewa kuramen bakin.
Mu bayi?
Za ga 14. Bakwai sau biyu.
Babu kai a ciki?
Ni ba ni, babu ni.
Babu kai a cikin bayi?
Kuma ne. Wannan bayi ne.
Kai baka cikin bayin Allah?
Ni ina cikin bayi, amma ba na cewa da ayon Allah ta'ala kura ne, babu wannan ƙarya ce alga da bayan kuke
bala. Wala qad ati kai ƙaryatawa abu ne fa mai sauƙi, ka gane, ka ƙaryata abu abu ne mai sauƙi. Yanzu zan iya ce maka dan gungun maƙaryaci ne, zan iya ce maka masussuka maƙaryaci ne. Wannan abu ne mai sauƙi. Wannan abu ne mai sauƙi, amma tabbatar da hujja, dakata, tabbatar da hujja wannan shine abin da yake mai wahala. Yanzu na tambaye ka, tambaye da abin da ya sa muka zo nan wannan gaba. Maganganu kai ta yi, sai na ce ka jawo aya ɗaya kenan, ka ce a ai ba aya ɗaya ka ja ba, na ce aya nawa ka ja, sai ka ce ayoyin sun fi ɗaya, na ce to da wanne da wanne, sai ka kawo min ka ce da kaza da kaza, sai ka ce ayoyi guda biyu kenan, to ko ma nawa ka ja sai mu aje, to sauran surutan naka da maganganunka da kai su ma sai mu ce duk ƙarya ne in muka ɗauki iya larabcin Ƙur'anin da ka kawo yanzu, sauran bayanan da kai ya mana, sauran bayanan da kai duk sai in ce maka ƙarya ne.
Ka ce wai larabci, babu wani wuri da Allah ta'ala ya ce sunan wannan harshen da ya zama sunan larabci, babu wajen alaƙa da malam.
Qur'anan arabiyyan fa.
Allah ta'ala bai samu sunaye ba.
Qur'anan arabiyyan fa.
Qur'ani dalla dalla haka Allah ta'ala
Arabiyyan, arabiyyan me ma'anan arabiyyan?
Arabiyyan dalla dalla.
Shine arabiyan, a ina Allah ya faɗa cewa arabiyan yana nufin dalla dalla?
Allah ta'ala yana cewa da ma'aiki walau da annahu qur'ana, inda ake mun sanya shi wannan qur'anin a da kulalle.
Eh.
Ya kalu da
Yanzu wannan fasara taka malam, wannan fasara taka a ina zan samu?
A cikin Qur'ani mana.
Fasaran akwai Qur'ani mai fasara ne?
Idan ka je inda Allah ta'ala ya ce kitabun
A'a, ɗaya, a ina zan samu fasarar da yanzu kake mun?
Shi ne nake Qur'ani ne fasara kai da kanka Allah
A'a, shi ai Qur'ani larabci ne daga farkonsa zuwa ƙarshen sa. Babu Hausa a ciki, babu Hausa.
Babu Hausa a cikin Qur'ani ko akwai Hausa?
Kaga don harsuna Allah ta'ala babu Hausa, ba Turanci.
To kai wa ya ɗora ma ragamar ka ɗauko aya ka fassara min shi da Hausa? Shin nace ina ka samu wannan fassarar?
A harsunan Allah ta'ala babu Hausa, malam.
To yanzu kai ina ka samu naka fassarar?
Kai da kace wai akwai Hausa a cikin harsunan Allah ta'ala, Allah ta'ala ne ya gaya ma akwai Hausa?
Kai mai a'a, yanzu kana kawo min aya sai kuma ka fassara ta da Hausa. Nace ina ka samu wannan fassarar?
Malam, babu inda Allah ta'ala ce sunan wannan harshen nake magana shi Hausa. Wannan ƙarya kuke ma Allah ta'ala ga malam.
Inna to yanzu kai da wani yare kake magana?
Yawa, shi Allah ta'ala cewa ya da ma'aiki, cewa ya da bayi har ma'aikin kuma. Ya ce wa min ayati, yana daga ayoyin shi. Khalqu al-samawati, halittar samai wa al-ardi da ƙasa. Sai ce wa tafa alsinatukum, da kuma sabanin harsunan ku.
Yanzu wannan fassarar, wannan maganar da kai min da wani yare kai min? Tsaya, wannan maganar da kai min da wani yare kai min?
Harshe ne da Allah ta'ala halitta dan bai so
Da wani yare? Da wani yare?
Irin wanda wani ke
Wani yare? Wani yare kenan? Sai ka faɗa min yare kaza kake yi yanzu. Ko kuma
babu inda Allah ta'ala ya harsunan da ya saukar dan bai su fahimci sunan su da sunayen su, babu.
To kai yanzu da me kake magana?
Da harshen da Allah ta'ala ya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kira yanzu magana da nake kiransa cewa Hausa nake yi, laifi ne, kuskure ne?
Ba sai Allah ta'ala ta sunan wannan harshen Hausa.
Nake Kuskure ne? Ya sunanka? Ya sunanka?
Ƙarya ma ce kuke ma Allah ta'ala.
Ya sunanka? Dala ga mu ya sunanka?
Ni suna na Usmanu.
Ina Allah ya ambace ka sunanka Usmanu a Qur'ani? Allah sunanka Usman.
Shi Allah ta'ala idan ka je abin da yake da mu bayi.
Dan Allah ka ce min ga inda Allah ya ambaci sunanka Usman. Duk ayar da ka kawo fa, duk ayar da ka kawo fa sai ka gaya min wanda ya fassara maka ya canza shi daga wannan. To sai ka gaya min wanda ya fassara maka ya canza maka shi daga wannan yaren da Allah ya saka zuwa yaren da kake yi. Sai ka ce sunanka Usman.
Kwarai kuwa.
To ina
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulmin baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.